Ba za ka taɓa haɗa lokacin Ganduje lokacin yanzu ba. Misali, lokacin Ganduje akwai abin da ake cewa subsidy. Yanzu gwamnatin tarayya ta ce ta cire subsidy, an bar farashin man fetur ya sai da kansa da kansa. Wa za ka je ka ce masa? To lokacin wannan, ka san me yasa muke zuwa gidajen man mutane? Saboda suna karɓar kuɗin gwamnatin tarayya a matsayin gwamnatin subsidy. To shi yasa muke zuwa gidajen man mutane. To yanzu da me za ka je gidan man mutum?
Wasu da dama na kokawa cewa a lokacin gwamnatin Baba Ganduje, idan aka samu matsin lamba na tsadar farashi ko hawa farashi, cikin ƙanƙanin lokaci kan ɗauki mataki, amma a wannan karan bayan jika shiru shine wasu ke cewa wai damar da ake baka a da yanzu wallahi baka samun ta. Me zaka ce akai?
Kai, amma wanda ya ce wallahi da ya ji tsoron Allah, ya koma ya ji ya tuba ga Allah, in dai musulmi ne shi. Ban san wace irin dama suke magana ba. Kowanne lokaci yana da nasa abin da ya kamata kai. Tsakani da Allah, kwanan nan lokacin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, anya ko gwamnatin tarayya bata fito ta ce ai yabi gwamnatin Kano ba, a kwaikwaye ta? Ban sani ba ko Sharfaɗi zai bani ansa.
A kai Kai zaka ba.
Gab da azumi. A kai zaka ba da, kai ka tambaye ni.
A ai ni ne mai tambaya.
Gwamnatin tarayya ta fito ta ce a kwaikwayi gwamnatin jihar Kano na maganar crackdown akan ƙarin artificial inflation. Mun yi wannan abin lokacin azumi. To akwai bambanci tsakanin maganar mutumin da kawai shi dama laifi yake nema ko kuma yana son ya samu abin da akwai mutanen da suke magana dan suna da abin da za su faɗa, akwai mutanen da suke magana dan kawai za su yi magana ne. Kuma ina son tabbatar maka da cewa duk abin da muka yi a wancan gwamnatin mun ninka shi a wannan gwamnatin. A wannan gwamnatin ne muke iya gurfanar da mutane ba saki ba kaidi. A wannan tsarin gwamnatin ne, wannan shugabancin, bari baka wani misali ɗaya tak, shine a iya yanzu da muke wannan tafiyar. A wancan lokacin ba wanda ya zo ya ce da ni bari ya kwashe min 'yan sanda, ba wanda ya zo ya ce bari ya rinka kawo min court order. Akwai kotu ɗaya a nan Kano take zaman dama gurgunta gwamnatin jihar Kano. A wannan kotun an kawo min judgment wanda yake hana mu yi abin da ya kamata a yi wa al'ummar jihar Kano guda 13 daga 2023 zuwa yanzu, judgment 13. Saboda haka idan ka zo ka ɗauka, sai ka tambayi kanka, idan ma ba dan Muhuyin yana da passion ba da zeal da kuma ra'ayin gwamnatin ne na ayi, da yanzu an rufe anti corruption.
To batun hawa farashin da ake samu da akan ga hatta gidajen mai baka daga kafa.
Saboda haka Na baka ansa da na baka na ce ba za ka taɓa haɗa lokacin Ganduje lokacin yanzu ba. Misali, lokacin Ganduje akwai abin da ake cewa subsidy. Yanzu gwamnatin tarayya ta ce ta cire subsidy, an bar farashin man fetur ya sai da kansa da kansa. Wa za ka je ka ce masa? To lokacin wannan, ka san me yasa muke zuwa gidajen man mutane? Saboda suna karɓar kuɗin gwamnatin tarayya a matsayin gwamnatin subsidy. To shi yasa muke zuwa gidajen man mutane. To yanzu da me za ka je gidan man mutum? An ba shi dama ya je ya siyo man sa duk daga inda zai je ya siyo, ya zo ya sayar.